Maƙabarta wuri ne da ake rufe mutane bayan sun kwanta a kushewa. A lokuta da dama, musamman ma a lokacin damuna, maƙabartu na buƙatar agajin gaggawa ganin irin halin da suke komawa tun daga ruftawar kaburbura, yawan shukoki a saman kaburburan, cikon ƙasa a wasu sassa na maƙabartun. Yin haka na da matuƙar fa'ida a al'adance da ma addinance. Hakan ya sa a cikin ayyukan da take na tallafawa addinin Musulunci a ɓangaren kula da maƙabartu da sauran ayyuka, gidauniyar Ɗahiru Bara'u Mangal da ake kira da Ɗahiru Bara'u Mangal Foundation ta bijiro da ayyukan da suka fi irin ayyukan da take yi a duk shekara, inda wannan shekarar gidauniyar ta fidda zunzurutun kuɗaɗe, inda ta sayi ƙasa tifa 50, kayan feshi da ruwan feshi da ake sanya wa ciyawu, domin hakan zai sanya ciyawun su soye. A nan wani sashi ne na maƙabartun da aka gyara, inda aka yi feshin haki tare da nomewa. Gidauniyar ba a nan ta tsaya ba, tana ɗaukar nauyin mutane domin noma shukokin a inda ke da buƙatar hakan a maƙabartun, sai kuma ta ƙara ba da digogi, sheburbura gami da barurruka domin tallafawa maƙabartun. Dama ba sabon abu ba ne a irin wannan gagarumin gudunmuwa da gidauniyar ta Ɗahiru Bara'u Mangal ke yi. Ta saba yin wannan aiki duk shekara. Da yake bayyana dalilin gudanar da gagarumin tallafin, ɗaya daga cikin 'yan kwamitin na gidauniyar, Alhaji Nuhu Isa Sulluɓawa, ya bayyana cewa.
Mun ɗauki ayyukan a yi ma makabartu waɗanda suke buƙatar heshi, sai a kawo ƙasa, sai a kawo tukane, kuma ga kayan aiki da baro da shebur da duka kowace makabarta za a bata ta. Ga famfunan heshi da ma muna da wasu, kuma ga wasu mun ƙaro, inda aikin zai zama inda za a yi shi baki ɗaya a cikin lokaci, kwana 2, kwana 3 a yi a ƙare.
Akalla makabartu nawa kuke sa ran za a
Makabartu wanda muke da su yanzu dai, tun da ka san ga ciyaman na makabartu wanda shi kamar ƙarƙashin gwamnati yake, ya ba da bayanin wajen 20 da wani abu, amma mu wanda muke da niyya yanzu sun kai 10 sha wani abu, wasu 10 zuwa 11. Amma yanzu ga ya kawo mu wa'ansu wanda mun ci, sai mu ƙoƙari mu ƙara wa'annan, sannan sai mu nemi alternative na yadda za a je mu ga wa'ancan makabartun, tun da makabartun ai girma girma ne. In wannan ka je kai mai heshi ya ci katan 10 na maganin heshi, kila wani bai ci biyar. Kaga duk sai mun je mun diba wa'annan, amma sai mun gama wanda muka fara yanzu, sannan za mu tai gaba in Allah ya sa.
To akalla za mu iya sanin ko kila nawa aka kashe ko aka tanadar domin wannan aiki?
A'a, wannan abin da aka tanadar ai ba ai yanzu ko kai kanka aka ce ka ƙayyade abin da za a kashe, ai kai baka iya ƙayyade, tunda abu ne ana cewa an ka dinke nan nan sai ya buɗe. Kaga in baka tanaji ba, amma dai akwai tanajin kuɗi gwargwadon Allah ya so.
Shi ma da yake gabatar da jawabi tare da yabo ga shugaban gidauniyar, Uban ƙasa wakilin Kudun Katsina, Alhaji Abdu Ilyasu, ya bayyana cewa.
Alhamdulillahi, yanzu mun gode Allah, tunda abin nan ci gaba ya zo, an samu shugabanni wanda ke kula da abin nan, kuma an samu shi wannan foundation din na Ali Dahiru ya kawo gudunmawa da taimako ƙwarai da gaske. Saboda mu wannan abin jin daɗi ne. Yanzu gashi ana magana an tura mutane su je su ci gaba da aiki. Inda da ne a matsayin mu a masarauta, yanzu muna nan muna ta sanarwa unguwa unguwa, lungu lungu, cewa da Allah mutane su fito a kawo kaza, a kawo kaza. To yanzu wanda ya ga dama ya je sa hannun shi dan Allah, alhamdulillah. Amma tun daga wani foundation da ɗauki wani ɓangare na wani ne da shi chairman ɗin nan da ya jajirce, Allah ya taimake mu ya ba mu shi na shi. To mu muna ma Allah godiya, kuma muna gode ma da ɗahir kan wannan abu.
Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Mas'ud Abu, Mobile Media Crew.